Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da sake saduwa. A daidai wannan lokacin da za mu ɗora, za mu ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Hidaya Habib. Insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Zan mu tsaya wurin da Halisa ta tafi ɗaki domin ta ɗauko wayarta ta kira Habibinta domin ta ji lafiyarsa. Sai yanzu za mu ɗora. Halisa ta ce, ba zuciyata kaɗai ya tafi da ita ba, har gangar jikina. Har gangan jikina tana tare da shi. Hanna ta yi shewa tana tafa hannaye. Halisa ta kaɗa kai ta ƙarasa shiga bedroom. 3 hours later. Madam Hindu tana zaune a falo tana sauke gajiya. Halisa da Hanna suna zaune a gefenta. Ta duba Halisa ta ce, ina fatan da bana nan son bai zo gidan nan ba. Halisa da Hanna suka dubi juna, sai wani wuƙi-wuƙi suke da idanu sai ka ce munafukai. Madam ta katse musu hanzari ta hanyar cewa, da alama ya zo kenan. A rikice Halisa ta shiga girgiza kai. Hanna ta yi karab ta ce, Momi, ya za a yi ya zo bayan kin san Halisa ba za ta bashi fuska ba? Lallai Hanna kin cika munafuka. Halisa ta sauke ajiyar zuciya. Madam ta ce, da kyau, haka nake so, kar ki sake ki bashi fuska har sai ya ƙara watannin shi. So nake ya ɗanɗani illar da miskilanci yake haifarwa. Illar da miskilanci yake haifarwa. Halisa dai sai faman gyaɗa kai take yi kamar ƙadangarwa. Ƙarfe 9 na dare, Halisa tsaye tana saka sleeping dress ɗinta, Hanna kuma na kwance a kan gado. Halisa ta gama abin da take yi, ta ciro wayarta daga cikin caji, ta hau gado ta kwanta, ta yi dialing number Habib. Ringing ɗaya a na biyu ya receiving. Cikin muryarsa mai matuƙar daɗin gaske ya furta, "Hello." Sai da Halisa ta lumshe idanu sakamakon yadda muryarsa ta haddasa mata kasala. Cikin shagwaɓa ta ce, "Hi my handsome don. Ka manta da ni ko?" Habib da ke kwance a kan three-seater ya gyara kwanciya ya ƙara dafe phone ɗin. Har zan iya mantawa da kaina? In har zan iya mantawa da kaina, to tabbas zan manta da ke. Cikin 'yan awannin nan da rabuwar mu, Halisa, baki ga yadda na dawo ba. Ni ma baby na yi missing naka, sai yanzu na ƙara tabbatarwa son ka ya bi jinin jikina. Habib ya ja iska haɗe da fesarwa, Lisa, in har da gaske kike yi kin yi missing ɗina, me zai hana ki bani dama gobe da sassafe na sanar da sweetheart kin janye sharaɗin ki, zaki dawo gare ni? Halisa ta yi ajiyar zuciya haɗe da cewa, ban amince ba, sai ka yi haƙuri har watanni 3 sun cika. Ni kuma na yi maka alƙawari ko da Momi bata ce na dawo ba, zan baka izini ka zo ka yi mata magana. Amma gaskiya yanzu a'a, in fact 2 week kawai ka yi. Ajiyar zuciya Habib ya yi, shikenan Lisa, tunda haka kika zaɓa mana, amma ina son ki sani hakan ba ƙaramin cutar da ni yake yi ba. Ai ba kai kaɗai yake cutarwa ba, ni ma ina jin jiki, daurewa kawai nake yi. Faɗa kawai kike yi Halisa. Da rashi na yana cutar da ke, da baki bijiro da wannan buƙata ba. Don haka mu ajiye wannan zance a gefe ɗaya domin ci gaba da yi zai iya ɓata min rai. Murmushi Halisa ta yi da ya fi domin Murmushi Halisa ta yi da ya fi domin ni ma ba amincewa zan yi da buƙatar ka ba. Wannan kuma ke ta shafa, ni na san yadda kike so na, you can live without me. Zaki gaji da shirmenki ne ki dawo gare ni. Oho, tunda ka san da haka meye na wani ɗauko zancen? Limshe idanu yayi kamar ba zai yi magana ba, daga bisani ya shafi sumar kansa, saboda ina son ki Lisa. Nisanta daga gare ki zai iya haddasa min gagarumar matsala. Ni ma ina son ka yaya Habib, so da baki ba zai iya misalta shi ba, amma ka sani ba zan dawo gare ka ba har sai nan da wata 3. A taƙaice duk yanda Habib yake so ya shawo kan Halisa cikin sauƙi abin ya faskara. Ta yaya ta tsaya kai da fata ita lallai sai ya cika watanni 3 ko za ta dawo gidansa. Daga ƙarshe ma sai suka rabu baran-baran, kowannensu ya aje waya a fusace. Hanna da ke kwance a gefen Halisa ta kwashe da dariya, Lover Beauty, haka ashe za ku iya faɗa da junanku? Halisa ta ja tsaki, Hanna yayanki zuma ne sai da wuta, har abada ba zai daina wannan ɗabi'a nashi na saurin ɗaukar abu da zafi ba. Taɓa baki Hanna ce ta ce, ai ba zai daina ba saboda a jininsa yake. Ai kuwa yana tare da aiki, Halisa ta faɗa haɗe da maƙe kafaɗa. Habib yana gama waya da Halisa ya ji ransa zai.
Yana gama waya da Halisa ya ji a ransa zai nisanta kansa daga gare ta har wa'adin da ta ɗeba masa ya cika. A washe gari ya tattara kayansa ya yi ƙaura zuwa Lagos. Har ya dira a garin Lagos bai nemi Halisa ba, yayin da ita ma bata neme shi ba. Su dole fushi suke yi da juna. Bayan kwana 5 Habib ya gaji da shan ƙamshi ya kira Halisa a lokacin tana zaune a falo ita da Hanna, madam kuma ta fita. She's always busy saboda lokacin bikin Hanna da ya karatu. Sai da wayar ta yi kusan tsinkewa sannan Halisa ta ɗaga a daƙile ta ce, "Hello Lisa, kina min wulaƙanci ko dan kin ga ina son ki ne? Sarkin ƙorafi, ai ka jira mu gaisa kafin ka fara kwararo min ƙorafin naka." Haka ma za ki faɗa? No, kawai na ga dacewar hakan ne, amma in baka son gaisuwa nawa sai na riƙe abina. To ki riƙe abarki, bana so. Kin damu da ni ne da har zaki gaida ni? Ni kuwa na damu da kai. Kin damu da ni, me yasa baki neme ni ba? Saboda kana fushi da ni, kuma iya sani na ban san na yi maka laifi ba. Murmushi yayi, yanzu dai na ɗauki laifi na tun da gashi na kira ki, sai kuma ya canza zance ta hanyar cewa, "Lisa, na yi missing naki fa, Allah da ƙyar nake iya bacci." Dariya Halisa ta yi, har son kenan ko zaka zo ne? Momi ta fita, daga ni sai Hanna ne kaɗai a gida. Iska ya ja kamar ba zai yi magana ba, daga bisani ya ce, "Ke, ni fa ina Lagos tun washe garin da kika ɓata min rai na baro Abuja." Shikenan, ka yi wa kanka. Habib ya yi dariya, "Ba ni kaɗai na yi wa kaina ba, ke ma kin yi wa kanki saboda kin yi missing ɗin ganin kyakkyawar fuskata." Kamar yadda kai ma kai missing ɗin ganin kyakkyawar fuskata ba. Zancen ki ba ƙarya. Zancen ki ba ƙarya Lisa, ke kyakkyawa ce, ga kyan fuska ga kuma kyan hali. Shi yasa duk lokacin da na tuna da ke sai na gode wa Ubangiji da ya albarkace ni da ni'imar samun ki. Ajiyar zuciya Halisa ta yi yayin da Habib ya ci gaba da kwararo mata zafafan kalaman soyayya. Daga bisani ya sake sanar da ita gobe Iman za ta dawo. Halisa ta dinga ihun murna saboda ta yi kewar Iman ba kaɗan ba. Ganin yadda take ihu yasa ya ce, "Ke, in kin gama ihun anjima zan kira ki." Kafin Halisa ta ƙara magana har ya kashe wayar. Washe gari Maryam ta dira a garin Abuja tare da Iman. Kyakkyawar tarba Halisa da Hanna suka yi mata, kasa sake jiki ta yi, sai wani ɗari-ɗari take saboda kunyar Halisa take ji, musamman in ta tuno da yankan ƙaunar da ta yi wa Halisa akan Habib, sai gashi kuma za ta aure ɗan uwanta. Halisa da ƙyar Halisa ta dawo ta shawo kanta ta saki jikinta suka sha hira. Hanna ta tsokanar Maryam ta hanyar cewa kishiyar Halisa a da matar yayan Halisa a yanzu. Kwanan Maryam 2 a Abuja ta juya Yola. Tsakanin Habib da Halisa sai dai su yi waya. Yini Halisa take bata fita falo. Bata fita falo ba, tana ɗakin ƙunshe tana zuba wayar soyayya da Habib. A kwana a tashi asarar mai rai, gashi har Habib ya yi cinye watanni 2 daga cikin watanni 3. Har tsawon wannan lokacin Habib bai tako ƙafarsa Abuja ba, a bisa alƙawarin da ya ɗauka wa kansa ba zai ƙara zuwa inda Halisa take ba har sai wa'adin watanni 3 sun cika. Lokacin bikin Hanna ya ƙaraso, wannan yasa Madam ta tattaro su Halisa suka nufi garin Yola saboda a nan za a gudanar da shagalin biki. Ranar yau ta kasance ranar da za a yi kamun Hanna. Su Halisa manyan ƙawaye, amarya an sha makeover, ta yi matuƙar kyau, ta yi fari tas kamar ka taɓa skin ɗinta jini ya zubo, ga wata 'yar uban ƙiba da ta yi, ita kanta tana mamakin wannan ƙiba da ta yi. Sai ana washe gari ɗaurin aure Habib ya dira a Yola. Lokacin da ya kira Halisa ya sanar da ita ya iso, ta yi masa girki mai daɗi, zai zo anjima ya ci. A rikice ta ce, "Dan Allah mai handsome, ka yi haƙuri kar ka zo saboda bana son mom ta gano akwai wata alaƙa tsakanina da kai. Za ta ɗauke ni mara kunya." Ran Habib ya yi matuƙar ɓaci, gani yake yi duk wannan abin da Halisa take yi tana yi ne don ta ƙuntata wa rayuwar shi. Yana matsayin ba tana matsayin ya tana matsayin matarsa, sannan za ta haramta mishi zuwa inda take a bisa wani banzan dalilin nata. A harzuƙe ce, "Wai Lisa, me kika ɗauki kanki ne? Ko dan kin ga ina haukan son ki ne shi yasa kike min yadda kika ga dama? Idan kin ga dama watanni 3 suka cika kar ki dawo gidana, ki ci gaba da zaman ki wajen sweetheart, ki gani zan mutu ne ko zan yi rai." Ba tare da ya jira abin da za ta faɗa ba ya kashe wayar. Halisa ta yi sororo da waya a hannu.
Ta rasa mafita, ta kasa zaune ta kasa tsaye. Bakin rai mijinta take son gani kamar yadda shi ma yake da muradin son ganinta. Watanni 2 kenan rabon su da ganin juna. Ta rabka tagumi, jikinta yayi mugun sanyi, kuka take son yi amma tana tsoron kada wani ya ganta tana kuka ya tambayi dalilin kukan nata, saboda gidan cike yake da 'yan biki. Tana cikin wannan halin Hanna ta shigo ta dafa kafaɗarta. "What is wrong, Mrs. Lamido? Naga kamar kina cikin damuwa." Ajiyar zuciya Halisa ta yi ta ce, "Ni da Yaya Habib ne, yanzun nan muka gama waya, kin san halinsa na saurin ɗaukar zafi. Akan abu ƙalilan ya ishe shi fushi." Ta ci gaba da bawa Hanna labarin abun da ya faru a tsakaninsu. Tsaki Hanna ta ja. "Ya kamata zuwa wannan lokacin, Halisa, ki daure ki bawa mijinki dama ya zo ya ga Ya kamata ki bawa mijinki dama ya zo ya ga Momi ki koma gidanki. Ki sani duk wannan horon da Momi take yi wa Yaya Habib tana yi ne saboda ke. Da kin furta kin janye sharaɗin naki, shikenan nan take za ta amince ki koma, amma wannan zaman da kike yi a nan amfanin me yake ƙara ki da shi? Ba za ki gane kin yi wauta ba sai na tafi na barki. Mommy ba zaman gida take yi ba, za a bar ki gida daga ke sai housemaid. Ki bi umarnin mijinki ko dan saboda aljannarki. Ki tashi yanzu na kai ki. Ki shirya ki tafi wajen mijinki, in kin je can kya masa girki, duk da na san ba girki yake so ba, kawai dai ya fake da sabara ne ya harbi barewa." Ta ƙarasa magana tana dariya. Halisa ta rausayar da kai gefe ɗaya. "To in ba girki yake so ba me yake so, sarkin fassara?" Dariya Hanna ta yi, "Oho, ni ma ban sani ba, amma na tabbata amsar wannan tambaya tana bakin Handsome Don." Halisa ta ja tsaki, "Ke dai kin zama 'yar iska wallahi, tun kafin mu kai ki gidan Mus'ab kin lalace." Hanna ta ƙara ƙyalƙyalewa da dariya. Hannunta Halisa ta riƙo. "Hanna, please ki daina wannan dariyar, ki nemo min mafita." Hanna ta kaɗa ears ball ɗinta. "Mafita guda ɗaya ce, ki tashi mu je na yi dropping ɗinki wajen shi. In ya so ku nema wa kanku mafita." Idanu Halisa ta zaro, cap da sake, wai an yi wa mai dami ɗaya sata. "Gaskiya Hanna ba zan iya ba, so kike Momi ta gano? Ta dinga yi min kallon mara kunya da kawaici." Harara Hanna ta zabga mata, "Wai ke da kin buɗe baki sai ki ce kunya, kunya, shin wai Yaya Habib ba mijinki ba ne ko kuma zuwa wajen shi da zaki yi ya saɓa wa mahaliccinki?" A sanyaye Halisa ta girgiza kai. Hanna ta ƙara jefa ta cikin ruɗani, "Ba tunani zaki yi ba, ki tashi mu tafi." Hanna ta katse mata hanzari. Halisa ta miƙe tsaye, "To amma kuma Hanna, taya kike ganin zan fita gidan da har na dawo ba tare da ta sani ba? Kina ganin har tambayar ta na yi zan tafi gida na gaida su Ammi, ta ce na jira har a gama shagalin bikinki." Hanna ta ce, "Kar ki damu, ni na san abin da zan yi har ki je ki dawo ba tare da Mommy ta san kin fita ba." Halisa ta kaɗa kai ta nufi trolley ɗinta ta ciro riga da skirt na Swiss lace red color mai touch ɗin white, ta cire kayan jikinta ta sanya lace ɗin. Rigar ta yi mata kyau. Rigar ta yi tight ɗinta musamman ƙirjinta. Ta juya wajen Hanna ta ce, "Hanna, dubi yadda ƙirjina ya ciko, ni fa wannan ƙiba ya fara damuna." Ta ƙarasa magana tana yatsuna. Hanna ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Yarinya kin san kin samu lafiya." Tsaki Halisa ta ja, "Wani irin lafiya? Haka kawai mutum ya dinga kumburi kamar fulawa." Tana magana ne haɗe da fesa perfumes da war. Ta zari white belt ɗinta, "I'm ready, mu tafi ko?" Hanna ta ce, "Yes." Ta wuce gaba, Halisa na biye da ita. Direct parking lot suka nufa. Hanna ta kwaɗa wa Sa'id driver kira, da gudu Sa'id ya ƙaraso. "Key ɗin wace mota ne a hannunka?" "Na Kia Charlton ne." "Okay, ba ni key ɗin." Ciro key ɗin daga aljihunsa yayi ya miƙa mata. Ta karɓa ta nufi wajen motar. Halisa ta buɗe ƙofa ta shiga. Hanna ta yi wa motar key ta ja suka nufi gate. Mai gadi ya buɗe musu gate suka fice. Hanna ta juyo ta dubi Halisa ta ce, "Gobe insha Allah ni ma zan bi sahunku, ba za ki ƙara yi min wani gani gani ba." Ta ƙarasa magana tana murguɗa baki. Taɓa baki Halisa ta yi haɗe da cewa, "Allah ya shirye ki Hanna. Ban taɓa ganin amarya mai zumuɗin aure irin ki ba." Kafin Hanna ta bata amsa phone ɗin Halisa yayi ringing. A kasalance ta buɗe purse ɗinta ta ciro wayar. Ganin wanda ya kira ta yasa ta saki sanyayyen murmushi, ta receiving call ta kara a kunnenta ta yi shiru tana murmushi. Habib. Habib da ke kishingiɗe a falonsa yana dafe da waya a kunnensa. Jin Halisa ta yi shiru ba ta yi magana ba ya sa ya ajiye zafin kansa a gefe ya ce, "Lisa, na yi fushi, a maimakon ki kira ni ki bani haƙuri sai kika nuna mini halin ko in kula ko?" Ya Habib kenan, to ni wanda laifi na yi maka da zan baka haƙuri? Daidai lokacin da Hanna ta ƙaraso gate ɗin gidan ta yi horn, sai da suka ɗauki tsawon 3 minutes kafin gate ya buɗe.
Su shiga yayin da Halisa ke ci gaba da waya da Habib. Parking Handa ta yi, Halisa ta buɗe ƙofa ta cire wayar daga kunnenta, ta yi ƙasa da murya yadda Habib ba zai ji ba abin da take son faɗawa. "What time zaki dawo ki ɗauke ni?" Ba tare da Handa ta yi magana ba ta ɗaga mata yatsunta uku. "3 o'clock," Halisa ta faɗa. Handa ta gyaɗa mata kai. Halisa ta juya ta nufi cikin gida yayin da Handa ta ja mota direct part ɗin Habib ta wuce tana mai ci gaba da waya da shi. A hankali ta turo ƙofa, cikin sa'a ƙofar ya buɗe, ta hango Habib kishingiɗe da waya a kunnen shi. Ta katse kiran ta mayar da wayar ta cikin purse. Cikin sanda ta shigo falon, ta bayan kujera ta bi ta lallaɓo ta rufe wa Habib fuska. A tsorace Habib ya shiga kacaniyar cire hannayenta daga fuskarsa, finciko ta yayi da ƙarfi ta faɗo bisa kujera. Razanannen ihu ta saki haɗe da kai mishi duka da purse ɗin hannunta. "Haba yaya Habib, karya ni zaka yi ne? Irin wannan fincikowa da ka yi min, Allah saura ƙiris na yi targaɗe." Fuskarsa ɗauke da shu'umin murmushi ya juyo yana facing nata, hannayenta ya riƙo ya cire purse daga hannunta ya jefa bisa kujera da ke kusa da shi, ya ja iska yana mata kallon ƙasan ido. "Me kika zo yi wurina bayan kin haramta min zuwa wurinki?" "Au, haka ma zaka faɗa? Ai ni a tunanina ba wannan tambayar ya kamata ka yi min ba." Ta ƙarasa magana haɗe da fisge hannayenta. Ta soma ƙoƙarin tashi, da ƙarfi ya mayar da ita zaune ya aza kansa bisa cinyoyinta. Ta ce ya ce, "Na yi matuƙar mamakin ganin ki Lisa, domin wannan kiran da na yi miki na bankwana ne, har na ƙudiri aniyar gobe da zarar an ɗaura auren Handa zan koma Lagos, daga can na haura Canada. Ba za ki ƙara ganina ba har sai kin neme ni da kanki." Halisa ta taɓa baki, "Da kuwa ka yi wa kanka, domin ba neman naka zan yi ba. Na san za ki iya Lisa, saboda ba damuwa kika yi da ni ba. Shi yasa a koda yaushe nake gode wa Allah da ya kare ni daga matan banza." Ya ƙarasa magana kamar zai yi kuka. Tausayin shi ya kama Halisa, ita kanta ta san Habib yana cikin maza masu ƙarancin sha'awar mata, ba sa gabansa, shi dai bar shi da neman kuɗi. A hankali take shafa sumar kansa, muryarta a sanyaye ta ce, "Ka yi haƙuri my handsome don. Na san kana jin zafi na, amma ya kamata ka yi min adalci. Ka tuna irin ɗan banzan wulaƙancin da ka dinga yi min har fa ce." Da sauri ya toshe mata baki. "Kar ki dawo da hannun agogo baya Lisa, abin da ya wuce bai kamata ki dinga dawowa da shi ba. Ki sani a yanzu ina son ki ne tamkar numfashi na. Ke ɗaya ce a zuciyata, daga kanki na rufe ba wata." Murmushi ta yi cike da jin daɗin kalamansa. Mai hira mai daɗi suka shiga yi, daga bisani salon hirar ya canza cak, ya ɗauke ta ya nufi bedroom ɗinsa da ita. Tabbas Halisa ta yarda ita ɗaya ce a zuciyar Habib Lamiɗo, domin yadda ya dinga zuba mata zazzafan kalamai abin ba kama hannun yaro. Bayan komai ya wakana, Halisa na tsaye a gaban mirror tana busar da gashinta da hand dryer. Habib ya fito daga banɗaki ya ƙarasa dab da ita ya karɓi hand dryer ɗin ya ci gaba da busar mata da gashin. "Lisa, kin ga yadda kika dawo ƴar lukuta, musamman nan gurin ya ƙara cikowa." Yana magana haɗe da shafa ƙirjinta da hannunsa ɗaya yana wani lumshe ido. Ta cikin mirror ta zabga mishi harara. "Ai kai abin a cikin jininka yake, duk macen da ta aure ka sai ta zama ƙatuwa, sai dai bana fatan na yi girman wannan matar." Ta ƙarasa magana tana yatsuna. Dariya Habib ya yi haɗe da kashe ma hand dryer ɗin. Ya ajiye ta a gefen mirror ya juya da Halisa suna facing junansu. "Ashe ba ni kaɗai nake kishi da mata. Ashe ba ni kaɗai nake kishi da matacce ba, ke ma kina yi." Ture shi ta yi ta nufi wajen wardrobe ta buɗe ta ciro black color long sleeve ɗin shi, ta kwashe inner wears ɗinta ta nufi banɗaki ta sanya kayan ta fito. Habib yana tsaye daga shi sai white vest da boxer, yayi crossing hannayen shi a ƙirji. Kallo mai cike da so da ƙauna yake mata. "Ni kuwa Lisa, in tambaye ki mana." Gira ta ɗaga masa haɗe da ya sauke hannayen shi ya riƙo hannunta suka nufi ƙofar fita. Dab kunnenta ya raɗa mata, Yaushe zaki fara saka kaya a gabana?" Ignoring nashi tayi kamar bata ji abin da ya faɗa ba suka yadda zango a falo. Habib ya kwanta akan three seater ya janyo ta jikinsa. "A wannan karo idan na tambaye ki kada ki ignoring nawa." Turo baki tayi. "Idan kuma tambayar naka ba mai buƙatar amsa ba ne, to ka sani ba lallai ba ne ka sami amsa ba." Ya ja iska haɗe da ɗaga gira. Ko ya ne, ko yana buƙata ko baya buƙata, dole ki nemo amsa.
Yaushe zaki dawo gare ni? Dama wannan ne tambayar naka? Amsa ya kamata ki bani firstly kafin ki naki tambayar. Halisa ta yi murmushi ta ce, idan an ƙara bikin Hanna ka je ka ga Momi, na amince zan dawo gare ka. Habib ya saki ihun farin ciki haɗe da ƙara ƙanƙame ta kamar zai shigar da ita ƙirjinsa, sai zuba mata ruwan fake yake yi a kan fuskarta zuwa wuyanta. I love you, Lisa. I really so much love you, Lisa. Wannan rana ta kasance ɗaya daga cikin ranakun da ba zan taɓa mantawa da su a rayuwana ba. Halisa ta yi murmushi haɗe da cewa, ɗan sassauta wannan matsar da ka yi min. Kada garin murna ni kuma ka fasa min ƙirji. Karan hancin ta ya ja ya sassauta rungumar da ya yi mata ya shiga shafa cikinta yana lumshe idanu. Lisa ya kira sunanta, ta faɗa, yaushe zaki bani baby? Taɓa baki ta yi, ka nemo wanda zai yi min cikin ne? Mintsile ta yayi ta saki ihu, waish ta faɗa haɗe da shafa fatar cikinta. Kai fa yaya Habib mugu ne, sai kai ta yi wa mutum mugunta. Dole yasa nake miki mugunta Lisa, kunnen ƙashi ne da ke. Na ce da ke ba na son abin da ya wuce kina dawo min da shi, sai na ga kamar baki yafe min ba, amma kuma abin da ka faɗa ne na sake maimaitawa. Ta ƙarasa magana tana murguɗa baki. Shine na ce da ke bana so, don haka ki daina in ba so kike yi mu yi faɗa ba. Shikenan na daina. Ta cusa hancinta cikin ƙirjinsa tana shinshinar ƙamshin perfume ɗinsa. Ɗago kanta yana kallon cikin idonta yana dariya, me haka Lisa? Allah ya Habib, ƙamshin turaren ɗin ka yana mun daɗi har bana son na daina shaƙarsa. A yanzu wajen Lisa Habib ke ƙyalƙyale da dariya yana shafar sumar kanta. Lisa rigima ta yaya Habib? Lisa rigima ta ƙyalƙyalewa da dariya yayi yana shafar sumar kanta. Lisa rigima ta yaya Habib. Halisa ta yi dariya, wane yaya Habib kake nufi? Harara ya galla mata, bayan ni kina da wani yaya Habib ne? Fake ta yi masa a kumatu, kai ɗaya ne, bayan kai ba wani. Daɗi ya lulluɓe Habib, cikin tsokana ya ce, ai na yi zaton zaki kira sunan wannan mutumin. Rausayar da kai ta yi, wannan mutumin ya zama past, a yanzu kai ne presently, saboda haka ka daina zancen shi, sai dai in addu'a zaka dinga yi masa, wannan ba zan hana ka ba. Ɗan bazawarin murmushi Habib yayi ya turo baki Halisa ta yi. Turo baki Halisa ta yi, ko ba za ka iya masa addu'a ba? Ni na isa na ce ba zan masa addu'a ba? Ya faɗa yana ƙoƙarin cire ta daga jikinsa. Halisa ta miƙe da kanta daga jikinsa. Ya yi miƙa ya duba Lisa ya ce, Lisa, yunwa nake ji fa. Ta miƙe tsaye da sauri ta ce, ka bani 15 minutes na dafa maka abin da zaka ci. Shi ma ya miƙe tsaye, mu je na raka ki. Ta wuce gaba ya mara mata baya. 20 minutes later Halisa ta kammala jollof ɗin macaroni da pepper soup. Kifi ta zuba a food flask. Habib ya taya ta ɗaukar food flask ɗin, ita kuma ta ɗauko plate. A tsakiyar rug carpet suka zauna ta yi masa serving, sai wani kaɗa kai yake yi, gaskiya Lisa kin iya girki, ko ɗanɗanon abincinki daban yake da na sauran mata. Halisa ta ƙyalƙyale da dariya ta ɗauki murfin food flask ta yi masa waigi, bari na tarbe ka kada santi ya ɗebe ka ka faɗi ka ɗauko min aiki. Ajiye spoon ɗin hannunsa ya yi ya yatsuna fuska, ni fa ba santi nake yi ba. Ƙara ƙyalƙyalewa da dariya ta yi, kada kai ya ci gaba da cin abincinsa ya ɗago ya dubi Halisa wacce ke ta faman yi mishi dariya ya galla mata harara, in baki daina yi min dariya ba sai na matsa ɗan ƙaramin bakin nan da yake min dariya. Rufe bakinta ta yi da hannayenta tana mai ci gaba da dariya ƙasa-ƙasa. Suna gama cin abincin Halisa ta miƙe kan three-seater ta dubi Habib. Ta ce, my handsome, zo ka yi min tausa. Gaba ɗaya jikina tsami yake min. Murmushi ya yi ya girgiza kai. Ba tare da ya tanka ta ba ya miƙe ya nufi kujerar da take kwance ya soma matsa mata jikinta a hankali ta lumshe idanu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci bacci ya kwashe ta. Ganin ta yi bacci ya sa Habib ya yi tagumi ya tsura mata ido. Hannunta ya riƙo yana kallon zanen ƙunshin lallen da ke hannunta. Tsawon lokaci ya ɗauka a haka. Sai da ya ga lokacin sallar azahar ya yi sannan ya shiga tashinta ta hanyar hura mata iskan bakinsa a kunne. A hankali ta buɗe idanunta ta ware su akan fuskar sai sake mata sanyayyen murmushi. Gira ya ɗaga mata.
Ki tashi muyi sallah kar sarkin bacci. Ta miƙe zaune tana yatsinar fuska. Habib ya miƙe ya nufi bedroom. A kasalance ta bi bayansa, sai da ta bayar da kayanta ta linke masa long sleeve ɗinsa ta cire ta mayar cikin wardrobe. Habib ya fito daga bathroom ya yamfa mata ragowar ruwan alwalan da ke hannunsa. Cikin shagwaɓa ta turo baki ta juya ta shiga banɗaki. Bayan sun yi sallah, Habib ya buɗe wardrobe ya ciro kayansa, ya cire farar jallabiyar da ke jikinsa. Da sauri Halisa ta tashi ta koma falo. Habib ya bi ta da kallo. Ƙamshin turaren shi da ta shaƙa ya sa ta ɗago da sauri suka haɗa ido. Murmushi suka sake ma junansu. Kasa ɗauke idanun ta tayi daga kansa saboda ba ƙaramin kyau kayan da ke jikinsa suka yi masa ba. Ya ƙarasa kusa da ita ya zauna bisa hannun kujera da take zaune a kai. Rungumo kafaɗunta yayi. "Ya dai 'yan mata na?" Ya ƙarasa magana haɗe da kashe idanunsa ɗaya. Murmushi tayi ta shafi lallausan sajensa. "Kayi kyau, my handsome. Sai dai matsala na ɗaya da kai, baka saka kaftan. Tsawon zamana da kai ban taɓa ganin ka da shigar mu na Hausawa ba." Yayi murmushi. "Kin san halina, bana son zafi da takura, shi yasa bana sakawa. In fact ni ba Bahaushe ba ne." Taɓa baki Halisa tayi. "Gashi ni kuma ina sha'awar na ganka sanye da su, don haka sai ka fara sakawa ko don saboda ni." Hancin da ya ja, "An gama, my lady," ya faɗa yana dariya. Ƙarfe 3 na yamma Hanna ta zo ɗaukar Halisa. A falo ta tarar da su. Halisa na zaune, Habib ya yi matashi da cinyoyinta, yayin da ita kuma take wasa da sumar kansa. Shigowar Hanna falon bai sa Habib ya tashi daga jikin Halisa ba. Sai ma gyara kwanciyar shi da yayi ya shiga tsokanar Hanna. Da ƙyar Hanna ta samu ya barta ta wuce da Halisa. A cewar shi da kanshi zai mai da ita. Ƙarfe 9 na dare Halisa na kwance a kan bed, Hanna na gefenta tana waya da Mus'ab. Phone ɗin Halisa yayi ringing, ganin Habib ne ke kira yasa ta ɗauka da sauri. Cikin shagwaɓa ta ce, "Mai sanyi na, ya aka yi ne?" Habib ya amsa mata da cewa, "Ki zo ki parking lot, ina son ganin ki." "Me zan maka?" Ta faɗa tana zarar ido. "Za ki zo ko ba za ki zo ba?" Kamar za ta yi kuka ta furta, "Gani nan zuwa, amma ka sani ba zan wuce just 5 minutes ba, zan dawo." Ba tare da ya bata amsa ba ya katse kiran. Belt ɗinta ta ɗauka ta fice tana gunguni. Parking lot ta nufa ta shiga dube-dube. Habib ya buɗe ƙofar motar ya turo kansa waje ya ce, "Ke, zo gani nan." Ta juya da sauri ta dube shi, hararsa ta yi sannan ta nufi wajensa ya dafa ƙofar ta dafa ƙofar motar, fuskar ta haɗe ta ce, "Amma yaya Habib, ka san ba haka na yi da kai ba ko?" Ya ciro lollipop ɗin da ke bakinsa shi ma ya murtuke fuska. "Ya kika yi da ni? Cewa na yi ka jira har a gama bikin Hanna sannan ka zo ka yi magana da Momi, to me kuma ka zo yi yanzu?" Tsaki ya ja, "Ke, kar ki yi min wulaƙanci don kin ga na zo wajenki." "Ba wulaƙanci nake maka ba yaya Habib, bana son Momi ta gan mu tare, na fi son sai ka fara yi mata magana first. Idan ta tambaye ni na ce na amince zan koma, amma yanzu gashi ka zo, me kake tunani zai faru in ta fito ta gan mu a tare?" Har ta dasa aya alamar tambaya a zancenta. Habib yana tsotsar lollipop haɗe da kallonta a ɗage. "In kin gama ki zagayo ki shigo mota muyi magana." Ranta a ɓace ta ɓalla ƙofar ta shiga. Light ɗin da ke cikin motar ta kunna. Galla mata harara Habib ya kashe hasken ya marairaice murya. "Lisa, please ki saki fuskar ki muyi hira. In kika ɗaura fuskar ki sai ki dawo kamar wannan housemaid ɗin nan na sweetheart da ke Lagos. Ya ma sunanta?" Murguɗa baki tayi, "Ban sani ba, ai sai ka tambayi kanka." "To ai ni ma ba ke na tambaya ba Janet," ya faɗa yana dariya. Zaro ido Halisa ta yi ta shiga dukansa. "Allah yaya Habib, ka kashe ni da wannan mummunar da ka haɗa ni da ita." Ya ƙyalƙyale da dariya ya riƙe hannayenta ya fisge daga riƙon da ya yi mata. Ta koma jikin seat ta lafe tana kumbura fuska. Lollipop ɗin bakin shi ya ciro ya sa mata a baki, ya cire belt ɗinta ya rataya a wuyan shi. Sai da ta shanye lollipop ɗin sannan ta saki fuskarta. Ta dubi Habib tana murmushi. "Allah ya Habib, lollipop ɗin nan da daɗi." "Dan ya fito daga bakina ne shi yasa kika ji shi da daɗi," ya ƙarasa magana haɗe da kashe mata idon shi ɗaya. Hira mai daɗi suka shiga yi yayin da rabin jikin Halisa yake manne da nasa. Sai around 11:30 PM Habib ya barta ta koma cikin gida. Washe gari. Misalin ƙarfe 2:30 na rana aka ɗaura auren Hanna da Mus'ab. Gaba ɗaya Halisa ta tashi cikin yanayi na rashin jin daɗi, jiri da tashin zuciya ke damunta. Around 4 o'clock Halisa na kwance Madam Hindu ta aiko kiranta, ta miƙe a kasalance ta nufi falo. Tana shiga falon ƙamshin abincin da ke Da ƙawayen Madam Hindu ke ci ya bugi hancinta. Nan take zuciyarta ta tashi, wani irin amai ya turnuƙe ta. Da gudu ta koma ɗakinta ta afka banɗaki ta shiga kwara amai kamar za ta amayar da 'yan hanjinta. Sai Allah ya kai mu lokaci na gaba kwaji dalilin wannan amai na Halisa. Goodbye.